بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Ya ce magana ta tsaya nan. An nafsihi, ita ne ma wajen kanta ƙarshe gaffaha hubban, wani irin suna ta kai son nan ya ruhe ta bawanka. Suka yi ta watsa wannan labari. Ai tamyiz, ai dakhala fiya hubban shugga shagafa, ya ruhe kalbaha, marhin zuciyarta, ai galabihi. Inna lanaraha, muna ganin tafi lalalin, ta samu bata, khada'in mubinin, kure bayyananne bayin, yuhibbuha iyahu, son ga nata ga wannan matashi nata. To mun ga kurkuren ya yawa, bawan gidanka. Walan ma sami'at.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متقعا وآتت وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأيناه أكبرناه وقطعنا أيديهن وقلنا حشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
To shikenan, lokacin da jama'a na ta watsa wanga labari, bayan an ce a aji magana nan, wa qalan niswatu ko walamma sami'at, lokacin da ta jibi makarihinna, da makircin magana ga ana gibarta cikin gari, ta biɗi matashi bawan gidanta ita Zaliha. Shikenan masu sarki ta duwan ta aika kira dole ya taho. Arsalat, ta ɗaura aikawa ilaihinna, zuwa ga waɗanda mata na cikin gari, wa ata da ta yi tanadi ko apple ko miyar guru ko wani abu dai wanda aka yanka da yuɓa, lahunna muttaka'an, wato suna tana girce da aman yaqda'u sikina, abin da yuƙa na yanka, lil ittika'i, ko girce na inda hu, wa huwa al utruju, shine utruju apple. Wa atat adat tabba kullu wahidatin, kowane mace, min hunna sikinan, ta ba da yuƙa, wa qala, ta ce a yanke mata wanga abu. Suna cikin yanka sun raga hilin hanya tsakiya. Ƙala, sai ta ce mai Yusuf inda ta aje shi, ukhruj, fito ka biyo gaban su kauci alaihinna. Walamma ra'ainahu, yayin da suka ga Yusuf, aka barnahu, suka girmama shi, a azamnahu, suka girmama shi, wa ana, suka yanke aidiyahunna, hannuwansu, ba suka yanke haguntu ya faɗi ba, ko ne ya yanka hannu ne ya jini, ai bisa kakinin da yuƙaƙe, amma walan yash'arna, ba su ji bil alami, da raɗaɗin wannan yankan na yuƙan ba, saboda ganin kyawun Yusuf ɗin ya ɗau hankalinsu. Li shagali qalbihinna, saboda shagaltuwar zuciyarsu, bi Yusuf, da son Yusuf. Wa qulna hasha lillahi, sun kace al'amari ya girma, tanazzaha lahu, tsalkaka ya tabbata ga Allah mai halitta mai shawa. Ma haza ay Yusuf basharan, ba mutum ba ne, in ma haza illa malakun, wannan ai mala'iki na, mala'ikin ma karimun, mai girma a cikin mala'iku, ba ƙaramin mala'iki ba. Lamma tawahu, lokacin da suka so shi, min alhasani, saboda kyawu ne, allazi la yakunu, kyawun bai kasancewa ga adatan, ga al'ada, bin nisbatil bashariya, irin jinginawa ga mutum ɗan adam. To wannan kyau da sun ha gani sun kuce mala'iki na. Wa fil hadis, ya zo cikin hadisin Rasul, annahu a'ada, an ba Yusuf shaɗar husni, rabin kyau na duniya. Qalat imra'atul aziz, matar sarki tace madalla, lamma ra'at ma halla bihinna, lokacin da ta ga abin da ya sauka gare su, wa zalikunna, sun yanke hannuwansu, kowa bai ko dibi hannu ne ba. Wa zalikunna allazi huwa lumtunani, ya tace shi na wanda kun kai ta zargi na ana cin suna na cikin gari, Na nemi bawana. To wannan shine fihi abi hubbihi bayanun li uzriha, ta kawo uzurinta dama dan haka ta shirya. Wala qad rawattuhu an nafsihi.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما أمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Wala qad rawattuhu, haqiqa ta nuye shi an nafsihi daga kanta, fasta asama, shi ko ya hannu. Wa illa in lam yaf'al, tace in baka aikata ma amurahu bihi abin da ni umurce ka, lazzinan na ana tsare ka, wala yakunan na zaka zamo mina sagirina, a cikin kaskantattu, azzalina, makaskata. Wa qulna lahu adi maulatuka maulaka. Su wa'anga matan sun ka yanke hannu sun ka ce kai ko ka zan ka da'a wagga ka neman ka ka ba da kanka. Qala rabbi sijin.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
To da Yusuf ya ga wannan abu rigingimu ga su sun haɗu, su ma waɗanda sun ka taho su ma sun ba da wuya gare shi, su ma sun sa ransu. To abin zai zama mai rigima. Ƙala sai ce mai gida ne, rabbi ya mai gida na asijinu kurkuku a kai ni a habbu a tsare ni yahi inda ba ni ganin wani wani bai gani na ilayya yahi mimma ya da'una ni abin da suka kira na in aikata zina ilaihi gare shi. Domin ita zina, wanda ke aikata zina an waɗi tunan duniya yana tare da abubuwa guda shidda, uku nan duniya suke bayyana, uku kuma a kiyama. Sannan wanda ya yi babu shakka ya saurara shi ma za a yi. Kufu an nisa'in nas takuffun nasu an nisa'ikum, ku kame daga matan mutane a kame ga naku, wanda duk yayi za a yi mai. An yi wani basarake wanda ya shirya wata mata tsohuwa, ya yi maɗane ado, ya yi maɗiyate ado, ya ce wannan tsohuwar ta bita su gewayo gari, wanda ya neme ta duka ka tsohuwar ga ta hana, san ɗaya ka su zagayo. Suka zagayo suka biyo, suna wucewa duk inda sun ka wuce suka cimma guruf ɗin maza, da an ga wanga tsohuwar da wagga yaniya sai ɗaya a nauce kai. Har sun kai wani wuri sai wasu sun ka tsaya sun ka kama hannunta, sun ka matsa sun ka taɓa, suka ce ba taɓa jin hannu mai taushi mai laushi irin wannan, suka sake ta. Da aka dawo basarakin ya tambaya ku ya dawo tsohuwa ta ce mun dawo, me ya faru? Ta ce babu abin da ya faru, duk inda mun ka wuce muna ganin mutane suna sun koya kai. Wuri guda mun ka je wani ya kama hannunta ya taɓa ya ce kai wannan tana da hannu mai taushi. Ya ce sadaqallahu azim, Allah ya gaskiya, shi ɗaya ne zamana na rayuwa tun ina babba ne shi ɗin taɓa wata ɗiya ni taɓi hannunta, ni ko an rama abin da ni ga tauɗiya. Wato kaga abin da kai kenan lalle za a yi ma. To wannan shine saboda ita muninta abu ne mai kyau ba. Yace to in ba a tsare ni ba abin da suka kira na, wa illa tasrif, in ba a juyar anni kai da hunna kaidin su azu ni ma zan karkata, ina buwaye wata ba zan buwaye wata ba, ilaihinna wa akun asri'in ta minal jahilina, a cikin waɗanda an marasa sani, don zina aikata aiki ne na marasa sani, wanda adda sani kan aikata ɓanɓaru ɓanna. Wal qasdu bi zalika addu'a, yayi addu'a ne. Qala walamma faliza qala ta'ala, Allah ya ce wastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya karɓa addu'a ta yi du'a'ahu wa sarrafa anhu kaidahunna, Allah ya juyar da mugunyar dibara kaidin mata ga Yusuf, Innahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai ji, jin da bai da jaha, baka cewa daga nan Allah ya ji abu. Shi Allah bai da gaba, bai da baya, bai da sama, bai da ƙasa, ba irin ka ne kai ɗan adam ba. Lil qawli, gazance, al alimu, Allah masani na, bil fi'li, ga aiki. Summa badalahum min ba'di zalik.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر الخمر، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
To shikenan, summa ba da, abin ya hito hili, zahara ya bayyana, lahum min ba'di, bayan ma ra'awul ayati, sun ga ayoyin Allah, dalalatin masu nuni ala bara'ati Yusuf, bisa ga kuɓutar Yusuf, ba shi ya nemi matan mai gida ne ba. An yasjunuhu dalla ala haza la yasjununnahu, ai za a kusa su kurkuku a tahinin ilahinin, za a sashi kurkuku zuwa wani lokaci. Yanka fihi kalamun na, lokacin da magana ta kwanta, aka bar jin surutun magana kan wannan rikici. Wasa jana, ya shiga kurkuku. Wa dakhala ma'ahu sijin fatayani, matasa guda biyu masu aiki gidan sarki, wadda khala suka shiga ma'auta da Annabi Yusuf. Gulamani, ai su biyu, a hadihuma, ɗayan su saqihi, wanda kai dama mai giya ta dabino yana sha, wal akharu sahibu da'ami, shi ko kurkuku ne mai dafa mai abinci. Kowane su ya wani laihi, an kasa su tare da Annabi Yusuf kurkuku. Wa ra'ayahu, ay ya iru ru'ya, suka gan shi yana fassara maholki. Wa qala, suka ce mai linukhtabiranna, dan su gwada Annabi Yusuf. Qala ahaduhuma, ɗayan su ya ce, wa huwa saqi, wanda yake kula da abin shayar da sarki, inni arani a asiru khamran, ni a barcina na gani kai Yusuf, ai inaban, inabi, mai shayar da sarki na kula da abin da ya shahi duka wannan abu, ya ce na gani, ina gaya ma Annabi Yusuf cikin kurkuku. Wa qala al-akhar ko inni arami kenan, ya ce khamran ko a asiru khamran, na ga ina ci gaba da tatsagiya, ina gyara inabanta, inabi ina ba mai gidana, ma'ana kamar na koma ga aiki na wanda da nake yi na shayar da sarki, na ga haka. Wa qala al-akharu, shi ko ɗaya na daban ya ce, na biyu ɗin nan ya ce, ni ko sahibu da'ami, inni arani, na ga kaina ahmilu fawqa ra'asi, ina ɗauke da wani akwano na akushi, tare ciki ne akwai masa, kuma masan nan takulu ɗaya, tsuntsaye na biyu suna cin masan nan da abisu kaina cikin kwano. Minhu nabba'atuhuma, nabba'atuhuma na go nabbi'ina, khabirna, ka ba mu labari, bitawili, da fassara, bi ta'birihi, fassara wannan abu, inna naraka minal muhsinin, muna ganin ka cikin masu kyautata, ma'ana masani wanda yana iya ba da fassara mai kyau. Qala lahuma, ya ce insha Allah mukhbiran, zan ba ku labari, annahu alimu, wannan aikin gidanmu na masani nike, bi ta'biri ru'ya, da fassarar mawalki, kuma la yati kuma da'am, abincin da aka kawo mana na rana ba za a kawo turzaqani, a sha ba mu shi kahin a kawo wannan abu na fassara muku.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم
Ce abincin da za a kawo ba za ku ci abincin nan ba, wanda bayan tashin ku abincin da za a kawo da su, illa na ba'atu kuma sai na ba ku labari bi tawili da fassarar wannan fil yaqazat a falke, kuma na fassara muku haka nan ne qabla an yati kuma zalikuma tawili bima allamani, wannan yana cikin abin da Allah ya sanar da ni rabbi Ubangiji na bi hassa ya kwadaitar da su ala imani masu to su yi imani, tunda ya ce Ubangiji ne, to sai su ce muna son ko Ubangijinka sai mu dawo addinin, shine ya kwadaitar da su kenan. Summa qawahu bi qawlihi, ya kara karhawa abin don su san shi musulmi na mumini. Inni taraktu, ya ce na bar millata dinin qaumin la yu'minuna, na bar addinin dukkan mutanen da ba su yi imani billah da wanda yake da wannan suna, wahum ba su yi imani bil akhirati da wancan rana. Wannan abubuwa guda biyu cikin rukunan imani guda shidda, an tumina billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, sai an ka taci biyu. Kana gani cikin Qur'ani, yumin billahi wal yawmil akhir, yumin billahi wal yawmil akhir. Akan ɗauka waɗanga guda biyu saboda muhimmancin su, imani da Allah da ranar ƙarshe. Ana aje saura saboda in dai ka imani da Allah, ka imani akwai ranar da za a tsaya a yi bayani abin da ka aikata da abin da ka samu da abin da ya kucce ma da abin da ya faru gare ka. To in ka yarda da wannan, to ba wani abu wanda za ka yi lalle sai ka tuna waɗanga ranakun guda biyu, sai kuma ka tsaya ka abin nan. Shine yumin billah wa hum bil akhirati hun takidi ne kafirun. Na bar addinin duk waɗanda ba su imani da Allah sun ka kafirce mu wannan rana. Shi Yusuf yake gaya musu, mana yana jawo su ko za su so addini ne. Wattaba'at
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أرى يا صاحبي السجن أعرب يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله واحد القهار.
To duk wani abu wanda zaka iya yi ka jawo hankalin wani ya musulunta, babu wani abu da ya kai muhimmanci ne. Shi ko duk abin da mutum zai zama, ya zama musulmi ya bi ya zama komi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da ya fi ka zama musulmi, babu abin da shi ko mutum ya kira ka li'an ya hadiya Allahu rajulan wahid, Allah ya shiryar da wani mutum ɗaya saboda kai abin da kai irin taka hikima, to khairun min humurin na'im. Manzo Allah ce yahi daga group ɗin jajjayen raƙuma a baka. Wato ga su Larabawa ne ake magana da su, ba abin da Balarabe ka so a group ɗin raƙumi ja. Saboda haka in Qur'ani ya magana sai ka abin da Larabawan ka so. To babu abin da yahi mutum Allah ya shiryar da mutum guda saboda kai ya yi a baka gargen raƙumma. To mu ko mutane yau a ce manya-manyan motoci na alhorma a baka dozin dozin nasu, to muku sai a kwatanta mu yau da irin abin da mun ka fi so. To manzo Allah ya ce Allah ya shirya da mutum guda ya fi a baka wannan abin, a baka wa'annan dozin dozin na motoci na alhorma irin duk kalar da kaka so. To babu abin da yi. Saboda Annabi Ibrahim ya yi bako, bakon nan ba musulmi ba ne, ya shigo fada ta ya gaida shi, ya ce ni matafi ne, dan hanya ne, ina neman abinci in ci in wuce. Ya ce kai ba musulmi ba ne, ka damuwa da kai, sai ka aje musulmi addinin ka ka dawo, sannan zan baka abin zai yi. Ya ce to ni ko ba zan yi ba, sai tahiya. Aka aiko mala'ika Jibril, Allah ya zargai dan mi kai haka, ka san ko shekara ce nawa duniya? Wannan mutum shekara 70 gare cif a yau, amma kuma ni nike bashi abinci, ni Ubangiji, amma kuma na san inda yake bauta, bautar wani abu ya kai, ban fasa ba. Kai abincin ɗaya rana ka ta sai aji addini ne, ni da abincin shekara 70 ina bashi. Saboda haka sai Ibrahim ya ji magana bai ji daɗi ba abin da ya yi, kuma wannan mutum ya riga ya wuce har ya kwana.
Amma ya sa duk abin yankuna inda yake a nemo shi. Aka yi ta yawo cikin ƙasar Siriya, aka gano wannan mutum bako, aka zo da shi. Ko da ya zo ya yanke ɗansa, ya soye, ya gyara, ya aji komi na ci. Sai ce mai, kai ne kasa ana nema na? Ce ƙwarai, saboda Allah ya zargan abin da nima ya ce don mi zan ci sai ka aji addini ka zan baka abinci ɗaya ka wuce. Shi shekara 70 yana baka abinci bai hwasa ba, kuma ya waya abu dugairi kana bauta mu wani ne kuma ya ƙyale ka. Ya ce yanzu ni har Allah ya san da ni, har ya magana ta ce akwai abin da Allah bai san da shi ba, jumlatan wa tafsilan, haɗe da kuma rarrabe, komai Allah yana kallo ne. Ya ce ya Ibrahim aril anil islam, kawo min musuluncin, sai musulunta. To saboda haka musuluncin lokaci garai dan asbabu dan kaɗan, in lokaci ya sai kaga mutum ya shiryu in lokaci, amma in ka yi dibara, ka iya basirar wa'azi kamar Annabi Muhammadu, ba wani mutum wanda ya kai fasaha ce da hikima, amma ya yi ya bar wasu waɗanda haka Allah yi su. Wa minan nasi, cikin mutane Allah ya ce akwai wanda yake, Allah ya ce wannan mutum na yi shi kafiri ne, babu da za ka yi, ka yi mai wa'azi ne ko baka yi ba wa'azin bai amfani, saboda haka ne shi haka za ka bar shi. To balantana, to saboda haka shiriya ta Allah ce kala iri daban-daban an karanta. Akwai wani bawan Allah da aka yi ana zuwa ana ziyara ta saboda ana gani na da wata alfarma ko mai daraja ne, mutane sukan zuwa suna taruwa har suna zuwa da alkhairori suna bashi. To ranan nan sai ga wani ɓarawo, shi ko ɓarawon ya shirin ya je cikin masu zuwa ziyara kai samu wanda ya masata, ya sa kaya masu kyau ya yi shiri ya je shiga kamar cikin masu ziyara. Ana mutane sun kawaje, Allah bai bashi iko ba, kowa bai ɗauka komai nashi ba, an ka bar shi daga shi sai wannan da aka ziyara. To da aka bar su biyu sai babu kowa, sai ce ko za a taimakan da wani abu da zan ɗanci ko zan sha? Ya ce sai je samu kamar a ce hura ko wani abu na sha irin na lokacin su, sai kawo mai sha. A ruwa ne, sai kawo mai ruwa ya sha. Da ya ɗauki wannan ruwa, shi ko yana da marashi lafiya cikin gida, shi wanda aka ziyara, amma marashi lafiya bai iya zabura tsaye saboda bai da ƙaho bai wani abu. Ya ba wannan yaron ya sha, ya ɗauki ruwan ya shafa mai ga jiki, sai wannan mara lafiya ya tashi tsaye ya kuma lafiya lau. Sai to na suka gaisa da wannan barawon wanda ke da ya to da niyyar sata, ya ce ina gode ma Allah har da kai mun to mu ma godiya irin taka daraja da kai ko Allah ya ma. Sauran ruwan da ka raga su ne, ina da mara lahiya na yi duka irin abin da nika yi dai bai, amma yanzu na ji na bi albarka ka na yi kaza, to kuma Allah ya warkar da ni, ya warkar da wannan mutum ya tashi. A'a, a su biyu ne, su biyu ne, ba mutum guda ne ba. Sai dai wannan ya kalli wannan ya kalli wannan, yanzu mu aka ce muna da albarka, mu da duk fashashen da aka yi da mina na muna. Suka ce bar mu, suka yi shawara, malam ya shiga cikin gida, bari su haɗa mai gaskiya. Ko da ya hito ka ce wallahi mu ba mu da wata albarka da gani, muna aji babban albarka, duk abin da ka ji ana yi muna ka shiri wani ga yanki da wani ga yanki, amma yanzu tun da ka ce Allah ya girma mu ko mun ji kunyan Allah, yanzu a ba mu ya za a yi mu zama nagari. Ya ce ba kuna sallah ba? Muna sallah. Ya ce to shi ku je ku yi ta istighfari, ku yi ta kama aiki ga dangaran, duk abin da Allah ya umarni ku kama, abin da ya ce a bari a bari. Shikenan sai suka shiru, wannan abin ya sanadiyar musulunta ga shiryuwa gare su, suka zama nagari. To irin sai ka gaji, in asbabu ya riga ya taho, abin da ba ka zato ne, sai ka ga mutum ya zama nagari. Kuma shi Allah babu abin da bai iya yi ba, komai gashi nan bawa, sai dai abin da baka ji ba. Akwai wani mutum da aka ba da labari ne, a ce wata mata ce, ita kuma matar kowa yana son ta, sai ta zo ta buɗe ƙofar gidanta, aji gado, ta zauna, kowa yake ka wuce sai son ta ya shiga zuciyarka. To wani mutum ya biyo yana sana'a, sai ta kira shi, da ya shigo sai ta kulle ƙofar gida, ta ce ga abin da a buƙatar ta da shi. Ya ce mata a'a, ta ce a'a, ba ka fita gidan gaku. Suka yi ta abin da to za a yi, to yanzu shikenan gwada mini toilet. Ya ta gwada mai toilet, ya shiga ciki, da ya kashi sai ɗebi duk kashin ya sha hama jiki na fito, sai ta buɗe mai ƙofa ya fita, saboda ya fi son haka da shi aikatar da wannan abu. Shina fita shikenan wannan mutum sai Allah mai da shi wannan ƙamshin ya fi dukkan almiskin duniya ƙamshi. Haka ya mutu, dukkan zo kusa gare ko na kana ne sai ka ji kamshin da ku taɓa ji ba. Wannan abu da ya don gudun ya saba ma Allah, to kuma Allah ya ƙara mai daraja, ya ɗaukaka daraja ta. To wannan abubuwa duka suna ta faruwa don mutum ya kiyaye cewa Allah shi yake da komi. To shi na ya ce wata ba'atu millata aba'iya ko Na bi addinin uwaye da kakanni. Ibrahim sunan shi Ibrahim, in ji Annabi Yusuf kakana, wa Ishaq wa Yaqub. Ma kana yanbaghi lana, baya kamata an nushrika billah, mu tariwantar da Allah min dinan za'ida min shay'in da wani abu, ay li ismatina, saboda kiyayewa Allah gare mu asumaina mu. Zalika tauhid, wannan falala ta tauhidi mutum ya sani min fallillahi, tana daga cikin falala Allah alaina bisa gare mu, wa alan nasi da duk wanda ka gani bisa ga tauhidi, falala ce daga Allah, ba kwarewa ne ba, ba zanwa gidanku adda annabi ko wani malami ba, garin ku musulunci ya sauka, Qur'ani ya sauka, duk ba daga nan ne ba. Afa man sharaha Allahu sadrahu lil islam wa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah ulaika fi lalalin mubin. Wanda Allah ya buɗe ƙirji ne aji musulunci, to Allah ya ce fa huwa ala nurun, shina bisa ga haske na annuri min rabbihi, daga Allah, ba min abihi, daga uwa uba ne ba, ba min baladihi, daga garin musulunci ba, duk wannan ba shine ba. Tunda kaji an ce Kan'ana ɗa ne ga Annabi Nuhu, ba wanda ya kaso a washi, kaji wanda sun kai ƙarshe, ya bunayr kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya abati sa'awi ila aljabal ya asimuni min alma qala la asima Allah la asima illa man rahima rabbi. Shi wadi baban ya wadi, sai giyar ruwa ta gita tsakanin su, kunwa ruwan duwa da suka wuce ne shi aka halaka shi. Gashi na kallo, ya ce rabbi inna ibni min ahli, ya ce innahu laysa min ahlika, wannan bai cikin iyalinka, amalun gaira sali, yana aiki ba na musulunci ba. Saboda haka ko ni ba bai ma alƙawli na tsiratar da wanda aka kahiri ba, wanda duk aka kahiri bai ma alƙawli ba. Annabi Nuhu ya gano dai ɗane dai ba musulmi na ba, ya gano dai ba musulmi na ba. To wannan kenan. To haka nan kuma Azara baba Annabi Ibrahim, duk wannan in kana gano, wato kana gano musulunci daga Allah ne. To bale shugaba duka gaba ɗai Annabi Muhammad, wanda ya zo ya iske a Abu Talib yana ce ma ya abbi qul la ilaha illallah kalimatan ahajju biha indallah. Ya kai ammi, ammi na ɗaukar wan baba, yana ɗaukar ƙanin baba, ka ce la ilaha illallah kalma ce zan kan hujja da ita lahira, ni zan ɗauko ka in sa ka aljanna, ko kai sallah raka'a ko guda, amma dai ka faɗi kalmar, in ka faɗe ta kakkasa sunana shi a cikin kalmar qul la ilaha illallah, bakin nan ka faɗi dai, ba sai ka sa Muhammadun Rasulullah. Gashi kuma ciwon ga an ce na mutuwa na ajali na, shi Abu Talib shi ya yi a Sayyidina Ali Abu Talib, shi ya ba annabi kariya, shi ya riƙa ta yana dan ƙarami, shi ko annabi an so Aliyu ya riƙa, ya rama riƙon da baba ne yayi. Aliyu gidan manzo Allah ta yana da ɗan shekara kusan 4 a wata ruwaya, saboda wannan Abbas shi ya zo ya ba shawara, ya ce mu je manzo Allah in karɓo Jafar, kai ko ka karɓo Aliyu, mu rage ma baba saboda ga ɗiya kuma gashi bai da wadata sosai. Sayyidina Abbas ya je karɓo Jafar ibn Abdul Muttalib, shi kuma ya karɓo Sayyidina Ali. To shine konan sai ya riƙa wannan. To wannan riƙon da ya mai shine yanzu ga kwance, kuma an ba annabi labari mutuwa zai yi fa, amma ga su Umayya ibn Khalaf mai mayan kafirai kusa gare. Sai manzo Allah ya zo ya ce ka ce la ilaha illallah, ka bar ni da hujja in ahajju biha indallah, kalma ga in ka hujja in saka aljanna. Shi kuma suna ce mai atatruku millati abaika, zaka bar addinin kakanni da uwaye ka zo ka shiga sabon addinin ga da ya zo Muhammadu. Ko wani na kamfe son yake zama nashi. Ƙarshe ya yi bayani mai tsawo shi Abu Talib ya ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadu haqqun, wallahi na san addinin gaskiya ne, amma sai mai rabo. Shi kuma an ka aiko ma annabi Jibrilu an ka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah hadi man yasha, baka shirye da man ahbabta wanga da kaka so, walakin Allah ne ya hadi man yasha, aka shirye da wanda su ba kai ba annabi. Aka gaya mai, ya gano dai bai ciki, haka ya kare bai kalmar ba. To wannan ya nuna ma musuluncin na Allah ne yake basuwa, in ya taya basuwa shi ya san hanyar da zai bi ya sadar da sako ga wannan mai taurin kai kowane iri na sai dawo na Allah. To saboda haka Annabi Yusuf yana kawo nan tauhidi, ya ce wa alallahi falala Allah ce gare ni wa alan nasi walakin na aksaran nasi wa humul kufar la yashkuruna, ko ba sa gode ma Allah. Allah wa yushrikuna suna tariwantar da Allah. Summa sarraha bi du'a'ihi ma ya bayyana ila al-imani wa qala ya sahibai sijin kajash Wa qala, ya ce, ya sahiba sijin, ya kuma abuta zaman kurkuku tare da ni, ai sakinai a sijin, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar? Shin uwayen gida su ne suka fi koko Allah da ya kaga muku jijiya, wanda an makaɗaici, kaɗaitar da ba ta neman kishiya ko waziri, alqaharu, wanda ya rinjaya, ba a rinjaya ti, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. To shike na tambayi su, ma ta'buduna min dunihi.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك دين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To shikenan sai ce mata abuduna ko ba mata abuduna min dunihi, shi wannan Allah da mun ka waɗi marin jaya mabuwayi, ba a bauta ma wani abu kuma baya. In duk abin da ka bauta ma illa asma'un, suna na son mai tumuha da ku kun ka sa mai da kan wannan gunki, a ce Lata, wannan a ce Uzza, wannan a ce Hubal, kowane dai kuna ka sa mai suna. To ya ce wannan abu duka antum wa aba'ukum, kuna da uwayenka samu abin nan suna. Ma anzalallahu, Allah bai saukar biha bi ibadatiha da bautar komi min sultanin hujjatan wa burhan, babu wani dalili da Allah saukar su na abota mu wani abu. Maza Allah ya ce inda Allah ya yarda ma sajada wani shi ma wani, kuntu la umirtul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da mace ne zan ce ta yi kowa haƙi in ce ta bauta wa mijinta, ya yi haƙƙin ɗa da uba, ya yi haƙƙin malami da almajiri, ya yi haƙƙin basarake da talaka, haƙƙin mata da miji, ba wani haƙƙi da aka gabanai. Shi yasa lahira annabi zai zama lauya duka a yi ma mata hukunci tsakaninsu da mazaje, abin da ya gudana don an ce Allah talurrahu wa la yalurruha. Aure ana yi ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da mata da kyautatawa, kar ka cuta mata, kar ta cuta ma. Mace ce wadda Allah ya baka ta zauna ta kula da duk kayanka, ta kuma hi kowa sanin damuwarka. Kayan wani ya ji baka da lafiya, ita za ta sani, ita za ta fara. Kayan wani ya zo ya yi ƙoƙari ne, ita za ta fara ƙoƙarin sai ya buwaye ta. Ko mina na shi yasa Qur'ani can an ka ce wa sahibatihi wa banihi, inda namiji na sai a ce wa sahibihi, amma mace ta sai an ka ce wa sahibatihi, da abukiyar zamanka kai mutum. To saboda haka manzo Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, fiyayyen ku wanda a fiyayye wajen kyautata ma iyali. Kun ganni nan ana khairun li ahli, ni ne nufi ku kyautata a wurin iyali. Saboda haka mata an ɗauko su suna amana a kula da tafiyar al'amarinsu, babban kula ko a sanar da su addini, yadda aka kula da abincinsu da adonsu, to a kula da addininsu, don lafira ko kaya addini mai kyau ba ka wucewa sai an bincike ta, ita ma ta yi addini, in ba ta yi nan za ka tsaya. Duk wannan matsala ce mai yawa. Ku anfusakum wa ahalikum nara, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Saboda haka haƙƙin zamantakewa namiji da mata haƙƙi ne mai tsawo. Yanzu ko kai ka kwatanta ka gani, duka akwai lokacin da ko kana wani yanayi ɗanka ba zai shiga ba sai ka ba shi dama, amma ita babu yanayin da ba ta iya shiga a wurinka ko kana tsirara. To ka kwatanta irin wannan don a gwada ma haƙƙinta ya fi. Sannan da mutuwarka abin da an ka ce a ware hidda nata, mace guda ce a ware abin da Allah ya yanka, mace huɗu ce an san matsayin da abin da an ka yanka musu, suna da nan rubu'i ko suna da sumuni, an waɗi sana ai batun wani, kaga duk ana nuna ma dai haƙƙinta. Kai ko ita ko ana gwada mata haƙƙinka a kanta, ka hai kowa haƙƙi a kanta. In mutum yana so ko ya kwatanta lokacin da tana juna biyu, abin ya zan inda ya zama aka kwasa shabar shabar an kai asibiti, a kai ma wanda ke ba ma musulmi ba doktan, A ce ga ta nan matsala haihuwa ne, abin ya danganto sai an yi aiki, an yi operation. Kana jin likitan ya ce ina mijinta, bai cewa ina babanta, babu rane magana babanta. Ya ka nemo zai ce zo sa hannu, za mu fasa ta duk abin da ya faru ka ɗauka. Ba magana uba fa, da a gwada ma ba ko musulmi ne ba, amma za a gwada ma magana da manza Allah ya ce miji ya fi kowa haƙƙi ga mata. Gashi nan kuma ya fito ƙarara yanzu, ba ko musulmi ba wanda bai ko san mina na Allah ya ce ba, amma yana cewa ina mai gidanta, su shi suka son gani, ba su taɓa ta sai an kiro shi. In ko bai ne to waye wakilta, to duk sai ai haka asibiti. To wannan kaga haƙƙi ne mai tsawo. Saboda haka wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da matanku da kyautatawa. Duk abin da ka iya yi ka yi ma iyalinka, ita ma abin take iya ta yi. Inda wasu suke shiga cikin harka auratayya, jahilci ne da son rai aka game wuri guda. Ba shi wa mutum ya auri yar gidanku, amma a ce abin da za a yi babu dama ta yi da mijinta sai dai da gidansu. Wannan ba daidai ba ne. Mijinta shi ya yi kowa cincimta, duk matsalar ta ya yi kowa sani. Ubanta da ya aurar da ita an yi tarasfa ɗin aljanna ta an mai zuwa ga miji, ta kuma aljannan mace tana ƙarƙashin mijinta. Da ku ta abu ummahatikum, tana ƙarƙashin uwayenku, amma ta koma ƙarƙashin miji. To saboda haka kada a ce za a raba su, a ce za a yi wani abu, ba a hana shawara ba, amma mijinta shi ya cincimta da ita fiye da kowa. Manzo Allah ya ce lokacin da ka aure ta, mace ta aure ka, to sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai da ita duka an ana darajojin. Ita in ka ce ta shiki min kaza, ta ɗauki yuƙa ta tafi ta kicin ta yanka albasa, laha umratun, tana da ladan umra za a bata, wadda ta je ta yi umra cikakka, ta yanka yuƙa. In ta dawo ta mance da yuƙa ko ta shiga kicin albasa ɗaya ta dawo kuma ta ɗauki yuƙa ta kuma ladan umra za a bata. Ko mina na ladan umra manzo Allah ce za a ba ita mace. To ko mina na haka nan ne. Sannan sallar ta mai auratayya ta yi sallah 40 ta wadda ba ta da aure daraja. Sannan shi ko an ka ce da kana da dirhami ɗaya ka ɗauke shi ka ga mayaƙa za a je yaƙi na Allah, ba yaƙi wanga na ƙasa ko na zalunci da ake yi ba, yaƙi na fi sabilillah, ka ce ga naka dirhami gudun ma mayaƙa ku ƙara. Dirhami huɗu ne suke gabanka. Annabi yake gaya Mu'azu ɗan Jabal. Mu'azu sahabi ne wanda ya rasu shekara ta 39 ko 40 bai cika ba, amma Allah da kai ne ya ce a koyi karatun Alƙur'ani wurin Mu'azu ɗan Jabal. Kuma ana sahabbai na kwatanci da shi in kayi cin halat kamar Mu'azu ɗan Jabal, domin an samai da kuɗi cikin jikka an aje shi saman dutse, har ya mutu bai ci wasu kuɗi ba wa'in gaba. Shi yasa ake ce mai ɗan Jabal. Maza Allah ya biyo ganin saman dutse ya ɗaukai shi Mu'azu sahabin. To wannan shine annabi yake magana da shi, yace ka ɗauko dirhami na biyu, na farko ka ba mayaka, na biyu sai ka ba miskini, kaga miskini wanda baya da abin da yake cika ci gashi. Na uku ka ɗauko ka ba maraya, shi ko uwa ta da bani duk ba su dan, ka ci gashi ya samu abin da ya ci. Na huɗu ka ɗauko shi kuma ka ‘yantar da baiwa, ka samu baiwa ce ana ƙoƙarin a saita musulunci ta huta da zama boya, ka ‘yantar da ita. Ka ɗauko guda shi ko da bambancin waɗan ka ji ka yo cefa ne ka kawo, kaga kala huɗu kenan wa'ancan bayan wannan. To manzo Allah ya tambayi Mu'azu ya ce ayyuhuma a'zamu ajran indallah. Ka san an ka je gaskeli ko wane gudan ga an ka aza wane ne girman nauyi wajen lada, wane ne rinjaya? Sai ce Allahu wa rasulu a'lam. Aikin sahabbai kenan, Allah da manzo san waihi. Manzo Allah ya ce allati wannan tunfiquha ala ahlika, wanda ka yoce wani dan a ci gida, duk yayi huɗu din can lada. Saboda kai a gwada ma kai ko harkar ɗawainiyar gida, to kuma lada kaka samu fiye da komi. Ka diba yaƙiwa ka ba su, amma bai kai ladan wanga na kawo a gida ba. To kowane sa an nuna muhimmanci ne da kuma irin abin da za ka samu. To musulunci ya yi tsari. To saboda haka shine Allah maɗaukakin sarki ya ce yana ba mu labarin abin da ya gudana. Ya ce inil hukumu, ko hukunci baya ga kowa illa lillahi, yana ga Allah wahdahu shi kadai. Amara shi ya umurta Allah ta abudu, kada a bautar kowa illa iyahu sai shi kadai, ba a hada shi. Zalika tauhidi, wannan tauhidi na abauta Allah kadai, addini shine addini Qayyim miƙaƙe.
Wanda ya karkace gaba da addinai, almustaqim, wanda a miƙaƙe, walakin na aksaran na mabiyan mutane wa humul kuffaru la ya'lamuna, ba su da ilimin haka, ma yasiruna ilaihi min al'azabi wa yushrikuna. Shi yasa suka tariwantar da Allah, ka hada Allah da abin da bai yi komi ba, abin da in kai bai baka komi, abin da in ka ki bai iya cuta ma da komi. Shi ko Allah duk ya hudo in ga yanayin su. In ka ki bauta ma Allah, wuta na nan, wuta tana nan. An ce manza Allah, mala'ika Jibril je sif lahu, ka sifanta manza Allah wuta ya jiya. Mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce in sifanta ma wuta yadda take. Yace to sifanta mi. Yace shekara 1000 wasu mala'iku ne an ka sa su ta hura ta suna bushi, ta koma fara tas. Aka sake mai da shekara 1000, shekara 2000 kenan, ta koma fatsi-fatsi. Aka koma mai da shekara 1000, ta koma bakin kirin. Wannan wutar ya ce manzo Allah wuta ce wadda take tana rura, tana cin juna, ta matsu, tana wani sauti, son ɗaya take a jeho wani halitta a ciki, ta canye shi, ta kurmushe shi, ta mai da shi kamar ba Allah ya kuma ta halitta shi, kuma haka zai zama cikin wannan azaba. Ya yi ta subanta manzan Allah wuta dai yadda take. To saboda haka ba a bauta ma wani in ba Allah ba, amma kuma abin da a bauta kada mutane su ɗauki wani abu su mai sai shine iba bauta. Annabi Ibrahim ya tambayi mutane ne mata abudun, me kuke bauta? Sun kace na abudu asnaman wa nazullu laha akifina. Na abudu asnama, muna bauta ma gumaka. Kuna mi? Yace wa nazullu, muna haɗuwa, laha, muna kaskantar da kai, akifina, muna masu sunkuyawa. To shi ake ce bauta. Amma don wani yayi mu wani wani abu, wannan duk ba shi ake kira da bauta ba. Don yanzu an tambayi wanga Allah kana, yana cewa wa shi nan da'a ne ni mai. To sai in mutum ya ɗauki a zuciya ta wannan abu na ɗaukai ilahu. Malamai suka ce gunki ma ka gani ga hannun mutum, sai ka tambayi mina na wanga ce sanamu, mi kaka ne, sai ce ilahuna. To sannan ka zargai ya bauta mu gunki. Amma kina ga hannu ne ƙa'ida ta musulunci dai shikenan baka cewa wai ya yana bautar gunki. To babu dama ga musulunci. Musulunci sun yaka ya tsari komi a bashi haƙƙi ne a tafi lahiya. Sannan sai ka yi gorin yadda haka son ka zai aljanna, wancan ma shiga, wancan ma ya shiga. Karka ce kai ka shiga aljanna, wancan shiga wuta. To in kai haka baka yi adalci ba. Saboda shi Allah halitta ce ta duk sun yake sa su wuri guda. To sai mu tafi. Walakin na aksaran nas la ya'lamuna. Ya sahiba sijin.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فيأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه يستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Sai ga shi Annabi Yusuf ya ce ya sahiba sijin, ya kuma abuta zaman kurkuku, amma ahadukuma, maholkin da kun kai ɗaya daga cikin ku ai saƙin nan na farkon na wanda ya ce shi ke dama ma sarki giyar dabino, wa ya kharuju ba'da salas, daga yau bayan kwana 3 ɗin yau za a fita da shi kurkuku, za a mai da shi ga mukami ne na shayar da sarki, wa yasqi rabbahu, ci gaba da sayidahu khamran ala adati yadda ya saba. Wa ammal akharu, shi ko na daban, wa ya kharuju ba'da sala, shi ma zai fita bayan kwana 3, wa yuslabu, sai a tsire shi a hangin dinai, wata akulu ɗayar, tsuntsaye su riƙa cin naman kwanyatai min ra'asi, saboda an hangin ɗine sama. Shine ya ga kan kwatancin masa tana saman kwano, tsuntsaye na ci, kai ne kwanyatai ta. Haza tawilu ru'ya, wannan shine fassara abin da kuka ce in fassara, kama qala la lamma ra'ayna ko lamma ra'ayna shay'an, yayin da kuka ga wannan abu. Wa qala quliyal amru, ya ce musu al'amarin wa an riga an hukunta. Sun ce ba haka suka gani, ya ce an gama, al'amari ya riga zama allazi bihi tastaftiyani, wanda kuka nemi fatawa, sa'altuma anhu sadaqatuma, Sun tambaye sun gasgata hi, am kazzabtuma, ko kun ƙaryata da ya ce musu haka nan ne, wannan al'amari haka yake, kun gasgata abin da na waɗi ko kun ƙaryata, bayan kwana kuwa zai ga haka. Wa qala allazi zanna, wa qala allazi, wannan zanna aikana wanda ya tabbatar annahu najin minhu ma zai samu tsira, wa huwa shaqi mai sayar da sarki, ya ce Yusuf ya ce mai azkurni inda rabbika, in ka je can ka faɗa ma mai gidanka cewa akwai wani nan cikin kurkuku, sai da wa qullahu ka ce inna fi sijini gulama, akwai wani matashi mahbusan an tsare hi zulman bisa ga zalunci. Fa kharaja, sai ya fita, wa ansahu, sai ya mance a shaydan, shaydan wa ansahu ya mantar da shi ya gaya ma sarki wani na can kurkuku da mun ka zauna. Sai da wata dalili ya zo, ai zikir Yusuf, ya manci ambata Annabi Yusuf din ya gaya ma sarki ma inda rabbihi, wala bisa ya zauna makasa shi Yusuf din fisijini bil asnina, shekarun da sun yi kusa kai 10, a ce 7 a ce 9, shi abil'a ƙila an ce sab'an wa ƙila an ce isnai ashara, 12 ne ma yayi cikin gidan kurkuku. Wa qala al maliku, maliku Misra.
وقال الملك إني أرى سبع بقرة سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبولة خضر
Ya bisati.
وأخرى يابسات. يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم لرؤياي تعبرون.
To shikenan wanga ya dawo ya ci gaba da aiki ne, wancan ayan hangin ne. Yugo Yusuf ya ci gaba da zama can saboda wannan bai faɗa ma sarki ya manta, amma an ga wani dalili ya gitta. Wa qala al maliku, maliku Misra ar-Rayyan ibn Walid, lokacin Rayyan ibn Walid shine sarki. Wa qala al maliku, sai sarki ya ce ma jama'a inni ara, ni kan jiya na gani, ara aitu ku labarta ko ku fassara mini, sab'a baqaratin, shanu ne ni gani cikin barci jiya guda bakwai, simanin masu ƙiba, ya kulhunna suna ci, ya talamna wannan suna haɗewar sab'un wasu shanu bakwai min albaqar hijabun ramammi wayanda suke sun bushe kwala-kwala masu ƙiba gana cin ramammun ga wai mina na ko wannan abu ne gani jiya. Wa sab'a sumbulatin, na biyu kuma na ga zangarku na zangarniya na abinci khuluran danyu shatab, wa ukharan ga wasu kuma sab'un sumbulatin ga wasu ya bisatin suko zangarku busashi, wayan ga danyu wayan ga busashi. To mina na wannan abu qaditta wal alal khalar wa allat alaiha, wannan busashin sun canye wayannan masu ƙiba. Mina na wannan abu, ya ayyuhal mala, ya ku ministoci na, iftuni ku min fatawa fi ru'yaya cikin abin da na gani, ai bayyinu ku bayyana min lita abiri ha fassara abin da ni gani, in kuntum in dai har kun kasance ta aburuna akwai mai fassara ru'ya ga mawalki cikin ku, wa tabiruha ku lura. Qalu hadha algasu ahlam.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصدق أفتينا بسبع بقرة سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبولة خضر وأخرى يابسات لعلي أرجعوا إلى الناس لعلهم يعلمون. صدق الله العظيم.
Ina ne? To shikenan, qalu sarki ya yi tambaya a fassara min wannan abu da ni gani. Jama'ar da annan qalu don ya ce ayyuhal mala'u, ya ku ministoci, wato yana magana da kabinal ne shi Rayyanu Walid.
Qalu, suka ce mai, hazihi, wannan algasu ahlamin ahlam, tatsuniya ne na tattaran maholki, abin da ka zo ma mutum ba wani abu ne. Wa ma nahnu bitawil ahlam, ba wani cikin mu wanda ke fassara wannan abu, bi alimi na ba mu masana. Wa qala allazi najja minhuma, shi ko wancan wanda Allah ya tsira ta ya fito kurkuku, wanda ka shayar da sarki yana wurin, ay min alfitiyani wa huwa saqi wadda kar sai tuno abihi al ibdali fil asali dalan wa idgalihuma bizali, ay tazkara, ya tuna ba'da ummatin, bayan ɗaukar lokaci, hina Yusuf kana, ya tuna da Annabi Yusuf. Qala, ya ce ana unabbiukum, ni ina ba ku labari dan zan kawo mai ba da labari, bi tawili, da wannan fassara. Wa arsiluni, ku aikan, wa arsilu, an ka aikai. Fa'ata Yusuf, ya je iska Yusuf. Wa qala, ya ce Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai mai tsana, mai gaskiya, mai yawan gaskiya, alkasiru Siddiq, aftina, kai muna fatawa, fi sab'i baqara, shanu bakwai, simanin masu ƙiba. Muka son ka fassara muna shanu masu ƙiba guda bakwai. To sai mi ya kulna ko ya kulhunna, suna cin sab'a hija, ramammu guda bakwai. Me haka? Wa sab'a sumbulati, sannan zangarku khulurun ɗanyu shatab, wa ukhara suko ya bisatin gefe ga kuma zangarku busashi. La'alli arju ila nas, in koma can inda ni fito, ayil malik, wajen sarki, wa ashabu, in fassara abin da ka fassara min, la'allahum ya'lamuna, ko za su gano ta'biriha, wannan ma'anar wannan abu da ka fassara. Qala, ya ce tazra'una sab'a sinina, za ku yi ta shukka shekaru guda bakwai, da'aban mutatabi'atin, jere, kuma ana ta samu, duk an kai a samu. Wa hiya tawilin sab'i sima, shi a fassara shanu bakwai masu ƙiba, shekarun ga guda bakwai da za a yi ana shuka, kowa ya samu kamar shi yabba kai ne. Wa ma hasabtun, amma duk abin da kuka girbe, fazaruhu, ku rabu da shi, fi sumbulihi, kada a sussuke, a bari cikin zangarniya, liya la yabsu, da kada ya lalace ko ya yi tsutsa, illa qalilan, sai gwargwado abin da za a ci, mimma takuluna, abin da za ku ci, wa darasuhu, shi ɗaya za ku aje. Summa yati min ba'd zalika, bayan shekarun ga bakwai na samu, kowa a shi ba kai ne, asabul mukhbasa, sai a yi sab'u shidadun, shekaru masu tsanani irin kamar yanzu wanda muke ga mujabun ay mustajabu, wa hiya tawili sab'il hijab, su ko su ne fassara wa'ancan bakwai ramamu. Duk abincin can da kun ka aje, sai bakwai ɗin gada na wahala sun canye abin nan, kuma suna neman ƙari. Kaga haka wannan shine bakwai masu ƙiba, shine bakwai ramamu. Ya kulhunna ma qaddamtum lahunna, su canye abin da kuka gabatar, min alhab, na ƙwaya, almazaru, abin shuka, fi sinina, a cikin shekaru, almukhbasa, ai takuluna fihinna, kuna ci, illa qalilan, sai kaɗan, kada ku sussuke sai ɗan kaɗan, mimma tuhsinun, abin da kuke kyautata ci ne, tadakkiruna, kuke ajewa. Summa yati min ba'di zalika, bayan gama wa'yanga, ai sab'ul muzabatin, sannan amun, za a yi wasu shekaru, bihi yugasunna, mutane za su samu ruwa ai ta zuba, wa fihi ya arisuna, ana tatsa inabi, kowa ya samu tuluna na inabi ya ciccika. Wa qala al malik, suka yi fassara, aka je aka ba sarki labari, ja'a rasul, ja'a ar-rasul wa akhbara bi tawiliha, aka fassara mai ce ituni bi, a to da wanda ya fassara ga, ay billazi abbaraha, a kawo min shi. Walamma ja'ahu, aka to ay Yusuf ar-rasul, manzo ya zo mai, wa talabahu lil khuruj, ya ce ka fito. Qala, ya ce qasidan izhar bara'atu, ka koma ka ce ina nihin kuɓuta, mi ab labarin mata, irji ila rabbika, ni ba zan hito kurkuku ba. Ka koma was'alhu, ka tambayi sarki, ay yas'ala, ya tambaya cikin gari, shin ma balun naswatil lati, me labarin mata allati kaɗa ana aidiya hunna, tun wannan lokaci wa shekara 12, amma labarin kes ɗin can na mata, a je a tambayo mi ya faru wannan lokaci, sai an tabbatar da banda laini ka hitowa. To da an kawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba sahabbai labari, su Abubakar ya ce kai, amma dai Annabi Yusuf wani irin mutum ne daban, wanda ya shekaru mace an ce hito yake cewa sai an te an tambayo in an kuɓuta bai da laba bai da laihi. Sai manzo Allah ba sahabbai dariya sallallahu alaihi wasallam, ya ga ƙoƙarin Annabi Yusuf ya sara mai wuri, ya ce sai an ce ban da laihi sannan zai yi.
To sai an ka koma an ka ba sarki ya sa cikiya, aka tara mata waɗanda suka je yanka. Mi Allah ba da kun ka yanke hannu, mi Allah hin Yusuf? Suka ce wallahi bai da laihi. To aka tambayi matar sarki, shin da ke da Yusuf ya nemi wani? Ta ce ai na ga matan ni nin nemi ni ko ni saboda so ne ya ruhe ni, su ma ga sunan sun yanke hannunsu. Ya dai gano ya zama tsabbai da wani laihi. Ya ce to yanzu zan fito. Ya hito, sarki ya ce kai ka fassara min wannan fassara da kai haka ne? Ya ce eh. To shi na sai wannan abu sarki ƙarshe dai ya ga wannan yana da kirkin da shi kamata ma ya riƙa ƙasa, ni zan yi ritaya. Kuma an ka ce mata ce saboda ya kwana biyu ita ko ya aure ta yarinya, sai arman mu Annabi Yusuf hatta ya zama ya'ya bakwai. Shi kuma ya aje sarautar, ya zama shi dan kallo cikin gari. Annabi Yusuf ya taking over, ya zama annabi ne, sarki ne, har dai ƙarshe mutanen garin su da can Kan'an da nan Misir yasa aka je aka zo da su, aka zo da bani iske shi gashi da sarauta kuma gashi annabi kuma ga cikin wani irin wuri an shirya komi. To da uwa ta da baba ne suka faɗi suka sunkuya irin gaisuwa na wannan lokacin. Sai ce baba haza tawili, wancan fassarar da ni taɓa baka labari, na ce ma na ga rana da wata, washamsu wal qamar ra'aytuhu li sajidina, kace min kar in la taqsuru ru'yaka ala ikhwatika, kar in fassara. Shine wanga abin da ka gani, rana da wata mu ne yanzu ga mu haɗi, su kuma su ne ga su 11 gehe. Abin da suka yi dai duk ba su hana Allah ya zartar da abin da zai zartar suwa ba. Wanda dai tarihi ne wanda za a cimma ƙarshe har daga ba sun zauna shekara 20 da wani abu wurin Annabi Yusuf, suka rigaye shi, shi ma ya mai da shekara 20 baya bayan mutuwar, sannan shi ma ya mutu, kuma ya wasiya a kai shi inda baba ne yake, amma sai aka kai shi inda gulbin kogin Nil da shi da kogin ba abin nan, me ake ce mata, tekun fasha, inda suka yi magangama. Mutanen gari sun kaki abin da ya ce suka kai, suka ce albarka tafi kowane gari. Sai aka sa cikin akwati na an ka rufe Annabi Yusuf gehen kogi, wai ko ina ruwan ka wuce albarka Annabi Yusuf ta kai ma kowace ƙasa, ba su kai shi inda ya ce ba. A to ƙarshe dai sai ya ce su tsalki ya tabbatar ma sarkin da shi mulki ne bai karewa. Yayi addu'a, rabbana qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyun fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yayi addu'a wanda za mu cimma wannan tarihin in Allah so. Abinda mun ka wadi kan kuskure Allah shi yafe muna, Allah shi muna tasiri da wannan littafi ya zama mai jagora gare mu har kiyama. Wannan abu da aka faɗa muna don a gudu tare a tsira tare, na gaba ya zama idon na baya. Allah ya ba mu ikon ɗaukar darussa. Wanda suka yi tafsirai na Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka asasa wannan zama Allah ya saka musu da alkhairi, jama'ar da suka bar lalurar suka zo su ma Allah ya saka ma kowa. Allah ya yassare ma kowa abin da ya harkokin da aka gabanai, kowace irin lalura a gare ka don kai mabukaci yake. Allah kaɗai ne ganiyun gina mutlaq, amma kowa Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul huqara ila Allah. Inda kai annasu ne to antumul huqara, kana da buƙata komi haki. Ƙasar gaba ta kata ba ka taka ƙasar Allah ce, kana da buƙatar sama ta yi maruwa, kana buƙatar iska na lumfashi, kana buƙatar ruwan sama su kumburar da ƙasa a yadda abincinka da maganinka, duk ba kayanka ba ne. Ashe kai ma fakiri ne, talaucin ne hawa hawa. To Allah ya wadatar da mu cikin taskatai, Allah ya taimake mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.